Motoci, domin su anan gaskiya suna kiransu da motoci ne, duk da ko yadda kuke iya gani gashi nan wai jakuna ne. Nan kamar wani gareji ne wanda kuna iya gani gashi nan kowane jaki kusa da amalankensa, ko in ce taragonsa guda. Haka ana jira in aka samu kaya sai a zo a kira su, sai a je a ɗauka. Kamar haka ne ai abin yake ko? To zan so in ji ya sunan malamin da farko.
Abdulbasiru.
To Abdulbasiru, nan a garin Illela kenan ko?
Eh.
To Malam Basiru, na ga da farko dai na ga jakunan ku bul bul bul. Saɓani da muka saba ganin jakuna, menene sirrin?
Sirrin gaskiya guda na dabba da kayi aiki da ita ka kula da ita. Eh, hatsi na aka ba su sai kara.
To wato ana ciyar da su abinci sosai yadda ya kamata.
Wallahi gwargwadon hali ana ba su.
To ita wannan sana'a kamar yaushe aka fara kenan?
In dai gaskiya mun iske ana yin ta, da akwai na manya gaban.
To wato kamar an yi gado ne ma kenan ko?
Eh.
To ai to lalle ko wanda ya gadon abu zaka ga ya san shi ciki da bai. To tun kana yaro kenan ake dan zuwa da kai kake gani har kai ma yanzu ka taso kake kokoya abin yake.
Lalle to yana yago da ya ta na kai.
To Allah sarki. To yanzu da aka kawo ƙarfi, yanzu tsofaffi sun huta, yanzu suna gida kenan ana yi musu kenan.
Eh.
Allah sarki. To kamar da me da me wa'annan jakuna ke ɗauka?
Dusa, arake, suma.
Me suma?
Siminti.
Ok, siminti da ake girki to.
Eh.
Na ake gini kai ko?
Eh, da gawayi.
Da gawayi. To kamar buhu nawa ne ake iya loda ma shi jaki ya ɗauka a wannan?
Lodi buhu 40.
Na me kenan?
Na dusa.
Buhu 40?
Buhu 40.
Mai kallo zai so kamar buhu 40, kamar abin da kurkura mu a san irin ƙaramin motar nan za ta iya ɗauka kenan ko?
Gaskiya buhu 40 ƙaramar mota ba ta ɗauka ta.
Ba ta ɗauka shi?
Ba ta ɗauka ta.
To kuma ikon Allah. So a yi tafiya da shi daga nan har zuwa ina kenan? Har cikin Cikin Nijar kenan?
Har zuwa Kwani. Eh.
Kamar ɗazu ana ce min kilomita 5 kenan.
5.
Kuma babu wani gajiya, babu wani matsala?
A jaki yau in kana ba shi abinci zai ma da rayuwarka ka buƙata shi.
To kamar in aka kai sau ɗaya shi kenan a rana, ko har ma ana iya yin kamar sawu biyu ko sawu uku?
To
Inda misali za a samu aikin.
Mutum yayin shiga biyu da shi.
A je a dawo, a je a dawo.
Eh.
Ikon Allah. Babu wani gajiya ko kasala tare da shi?
Gaskiya aiki da ka sani yana iya taso ma jaki. Eh, amma abin ka ƙara ka sawwaƙa mai guda ta isa, amma akwai masu shiga biyu.
To ya kuma ita wannan sana'a, yaya ɓangaren, wato ana samun biyan buƙata?
Gaskiya gwargwadon hali ana samun biyan buƙata.
Har a ci da gida, su tsofaffi a yi musu buƙatu, a yi sutura da abinci duk ciki ana yi?
Ana yi duk haka na.
Allah sarki. To ga ku matasa, kuma arewacin Najeriya kullum ana ta fama da cewa matasa babu aikin yi, babu aikin yi. Wani kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa masu ƙananan shekaru irin ka wajen kama yin sana'ar hannu, musamman ma wanda aka gada a gidaje?
Gaskiya aiki Allah ya ce tashi in kama ma. Eh, ko mu biya ta mun kai Allah ya ba mu namu mun ka sai naka.
Na'am. Dan haka kana kira ga matasa a yi ƙoƙari a koyi sana'a ko?
Wallahi kowace iri ta, kuma ga ma sana'a guda ba.
Na'am.
Eh, namiji ga da sana'a guda an kasan shi ba, biyu ya kamata ya kama ko koyan wagga ta ƙiya ya koma ma waccan.
Na'am.
Don ga aiki da an tsufa ya kamata a tsaya gida a huta.
Eh, haka ne, haka ne. To na gode sosai sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma wani abu da na manta in tambaya shine, shin kuna da ɗan yawa masu irin wannan sana'a a nan yankin?
Gaskiya muna da yawa, don jaki sun yi suna kai 300.
300?
Eh.
Kuma duk ranar kasuwa kenan kowanne yakan samu kaya ya ɗauka?
Lalle duk ranar kasuwa wani bi gwargwadon hali a samu, wani bi kuma a ƙasa.
To na gode. To amma a cikin waɗanda suke ɗin nan, kamar ku matasa kun fi yawa ko dai akwai dattijai sosai sun fi ku yawa?
Gaskiya wanga aiki matasa sun yi yawa ciki.
Allah sarki. To na gode. Yawwa, to kaman ɗazu muna maganan shi jaki da kuma ɗaukan kaya wannan da ake. Nake cewa to kaman matasa nawa ne suke irin wannan sana'a nan yanki?
Allah ya ba su ma ɗage ƙilgwa mallam.
Ana da yawa.
Dan gaskiya aiki wanganan ma in aka ce a kashe shi ko akwai matsala.
Na'am.
Dan wallahi yanzu matasan mu masu wanga aiki ko ƙilgwa ba su. Malam Aminu.
Suna
Katiwa ta wallahi amma an da loda tana amma me ta.
Mi a hujjarka? Ina sauraren ka.
Ni dai ka san da cewa dai ni.
Kai ba a duba tsaya ka ce kai in ba mai abu nan.
Aka sa ga ma na magani. Kamar ni
To bai yadda. Ban yadda ni ce ma. A kai abin da ka tambaye kai ni a hujjar mai abu bai nan ba a ji daɗi ba ka to ɗauka kasa. To ba ni hujjar ne.
Kamar ni cewa na to in loda in loda shi a nan kai. Kenan da in daga sai ya tabo. Bai ban kuɗi ba. Kaga ba hawa hanya.
To kai in ka daga dan kana uwa an ka biya.
A'a, kamar wai ba mu ma ɗaga kai Aminu.
Wa ba ka daga yanzu an ka to ka biya kai an sa daga.
A'a, ni dai ban taɓa rigima da kai kuma.
Kai dai kai wallahi ka ke da
Bari yanzu dai in kira shi ba ka.
Ka dawo wallahi. Ba kaya ka mai magana na wuro.
Bai ma magana da bado ba.
To dan ka to kai aka. Kai mai magana dai ka kai ka rutu ma dai ka zo gudan gudan ka sanar ka bai ka.
To yanzu kawai shi sai ya zo ya ce a sauke kaya.
Adalci a basu cikin.
Shi yanzu ba yana zaune haka nan ake ba shi kuɗi ba?
Eh.
Ba shi da jaki ko guda?
Eh.
To. Alaikum salam. Eh, muna na ce kaman ko nawa kake wannan sana'a nan yanki?
To wallahi dai wadda ka ji na ga mana ba mu mali sawa. Dai an ga tsaya mali sahi kamar ma an sako nawa na. To akalla ma misali ma mu ba mu ma kilgwa. Da ka ji ko an cewa biya ba kilgwa ko mutane sun uba ciki. Eh.
Gaskiya ne.
Da safe ma ba a ma shigo ba ko ba lahadata ba, ba a shigo Illela ba. Akalla sai jaki 500 ko 400 sun shigo.
Eh?
In Allah su yare da. Duk sahiya ta Allah ba ma Lahadi ba. Dan Lahadi ka gana inda kake tsaye sai ya tam da shakkai. Ciki sai ta tam da shakkai cikin kasuwa. Can ciki ma haka zalika sai ta kasuwa. Can sabon kasuwa sai ka gane su. Duk inda ka birkita inda aka sayan kaya na sai ka ga mai shakki.
To kenan kayan da kuke ɗauka mota ba ta ɗauka kenan.
To ba a cewa mota ba ta ɗauka, amma gaskiya yanzu misali ma a ce wanga aiki a tsaisai ko da na sati guda na, gaskiya motoci mawace abu na sun aikin da muka yi. Gaskiya.
Abin da kuke yi ya fi ƙarfin.
Gaskiya dan yanzu kaga wanga. Wani kasan kana ɗan mota kaya aza mota kaya ka ta wani gari da ita ka dawo ka ƙara ɗauka.
Eh.
Haka zalika shi ma in kana lahiya. Yanzu an kaya na akan su kwanne a aje in dawo da shi in ƙara ɗauka in tare shi in dai ana lahiya.
Ikon Allah.
Eh.
To amma wannan abu akwai ban mamaki da ban ta'ajibi. To kuma akalla wato zai iya sahu biyu kenan a rana.
Zai iya sahu biyu a rana gaskiya in dai ana idan mu haƙin shi.
To Na gode.
Aminu. Na kira shi ya ce in ka to.
Masu kallo, ga shi na ƙara haɗuwa da wasu da suka taho da jakinsu daga anyo mai lodi. Malam, menene aka ɗauko haka?
Kowa buhu 30 mun ka zo kwanne muka yi Allah ya raida.
Yanzu haka da yamman nan.
Da rin Ubangiji Allah sarki.
Buhu 30 kamar da nauyi.
Allah buhu 50 da muka aza lodi. Allah na mana gaba wata neman cin abinci nan da Allah ruwa muna siyi.
Ikon Allah. Buhu 50.
Ba za a hasu ta aza muka yi. Ciki iko Allah kuma mu kai laha lau mu sauka laha lau.
Komai ruwa komai iska.
Komi ruwa komi suka da rin Ubangiji Allah. Allah na tsare da mu duka musulmi.
To, na gode to.
Su ma muna da su ma 50 50. Kamar yadda da muna aza mai gida ba wani abu na ba.
Oh.
Ya ko sai Allah na.
To insha Allah. Na gode. Sai ashe a samu wannan sosai.
Ba sai Allah.